A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aiko manzansa da shari'a da addini na gaskiya domin ya bayyana shi akan addinai baki ɗaya, kuma ya sanya shi ya zama mai shaida akan bayi, mai bishara gare su da yin gargaɗi, mai kira zuwa ga Allah da izininsa, kuma fitila mai haskakawa. Ya sanya wannan manzo nasa da ya zama abun koyi mai kyau duk wanda yake son rabauta duniya da lahira. Ya Allah, kai salati, ka yi ba albarka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Wannan channel mai albarka ya yi nazari domin kawo al'umma tarihin Annabi fiyayye, domin hannun al'umma na yanzu da waɗanda za su zo nan gaba, domin ya zama ya amfane mu, domin mu san tarihin shugabanmu wanda shi aka aiko da wannan addini namu, addini mai girma. Sanin tarihinsa shi zai taimaka mana gane asalinmu da kuma girman abin da muke ɗauke da shi. Insha Allahu, a wannan rana ta 2 ga watan Zulhijja, wanda yake shekara ta 1444, yau za mu fara. Fatan Allah ya taimaka mana har mu kammala wannan aiki da muka fara mai albarka, kuma Allah ya sa karɓaɓɓe ne, ya sa ya amfane mu duniya da lahira. Mai karantawa ni ne Awwal Khalid Abdullahi, da fatan za a bibiye mu insha Allahu. Kuma littafin da za mu karanta a wannan tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu karanta littafi mai suna Ar-Rahiqil Maktum na Malam Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri, Allah ya masa rahama. Za mu fara da izinin Allah. Gurin da Larabawa suke da kuma ainihin jama'unsu. Cewa haƙiƙa tarihin Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wata hanya ce wacce za ta taimaka mu gane haƙiƙanin saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo mutanen duniya baki ɗaya, wanda ta hanyar wannan saƙo ne ya fitar da mutane daga duhu zuwa haske, ya fitar da mutane daga bautar bayi zuwa ga bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ba za a iya cikakken bayani mai ƙaye ba game da wannan saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallam face sai an duba abin da ya faru kafin aiko Annabi da kuma irin tasirin da al'umman suke a wannan lokaci. Don haka duba zuwa ga abin da ya gabata na al'ummatai da suka zauna a inda aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, to dole ne mu san su ya suke da kuma yanayin yadda suka rayu da irin ci gabansu da kuma irin halin da suka kasance a ciki, wanda wannan waje da za mu yi bayani a kai, a nan ne aka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Matsayin Larabawa ko gurin da Larabawa suke. Malam sai ya fara bayani me ake nufi da kalmar al'arab, wanda da mu da Hausa ake cewa Larabawa. Sai malam ya ce idan aka ce al'arab da yaren Larabci, ana nufin sahara da kuma waje wanda yake fako, ko kuma ƙasar da take busasshiya wadda babu ruwa a ciki kuma babu tsirrai. Don haka wannan lafazi tun a can baya, zamanin baya, ake ambatar jazirar Larabawa da wannan suna al'arab, jaziratul Arab, wanda hakan yasa ake gaya wa mutanen da suka zauna a wannan ƙasa da suna Larabawa, ma'ana al'arab, wanda su ne suka zauna a wannan ƙasa kuma suka mai da shi wajen rayuwarsu na har abada. Malam ya ce jazirar Larabawa ta ɓangaren yamma ta yi iyaka ne da wani kogi da ake ce masa Bahar al-Ahmar, wanda ta ɓangaren gabas kuma ta yi iyaka da wani waje da ake ce masa Khalijul Arabi da kuma wani yanki na ɓangaren Iraki ta ɓangaren gabas. Ɓangaren jazirar Larabawa ita kuma ta ɓangaren kudu ta yi daidai ne ko ta yi iyaka da wani kogi da ake ce masa Baharul Arab allazi huwa imtidadu li Baharul Hind, wanda wannan kogi shine ya miƙe har zuwa wani kogi da ake ce masa kogin Hindu. Ta ɓangaren arewa kuma jazirar Larabawa ɓangaren Sham da wani yanki na Iraki da ɓangarori daban-daban na wasu iyakoki. Girman faɗin jazirar Larabawa kilomita miliyan 1 zuwa kilomita 1,300,000 girmanta ko tsawonta da faɗinta. Wannan shine yanayin jazirar Larabawa. Ita jazirar Larabawa tana da muhimmanci matuƙa, muhimmancinta ta yanayinta, amma abin da yake cikin Sahara, ma'ana cikin jazirar Larabawa, Sahara ce gabaki ɗaya da yashi ta kowanne ɓangare. Don haka wannan ne ya sa jazirar Larabawa ta zama kamar wani garkuwa, garkuwa mai tsauri ga duk wanda yake ciki, ta yanda waɗanda ba mazaunan cikin jazirar Larabawa ba za su iya zuwa su keta ta domin su mallake ta ba, kamar yadda aka yi wa sauran ƙasashe, su sanya shugabancinsu a kai. Shi ya sa malam ya ce wannan ne dalilin da ya sa za mu ga duk mazauna wannan yanki na jazirar Larabawa a wancan zamanin mutane ne da suka rayu cikin ‘yanci a dukkan abubuwan da yake suke rayuwa da shi na zamanin, duk da cewar suna da iyakoki da manya-manyan dauloli waɗanda suke masu girma, waɗanda ko da yaushe ƙoƙari suke su yaƙi maƙotansu domin su mai da su ƙarƙashin mulkinsu. To wannan yanayi na jazirar Larabawa na sahara, rashin ruwa da bushewa, shine ya ba wa Larabawa garkuwar da waɗannan manyan ƙasashe Farisa da Rum ba su samu dama sun zo sun cinye su da yaƙi ba. Sai malam ya ce idan muka duba kuma ta ɓangaren jazirar Larabawa, wajenta ba cikinta ba, to tana cikin nahiyoyi na duniya waɗanda tun a da aka ta kowanne ɓangare ta haɗu da kogi da kuma sarari, ma'ana ta haɗu da kogi da kuma inda ba kogi ba. Domin ta ɓangaren arewa maso yamma wata hanya ce ko ta haɗu da hanyar da za ta kai mutum Afirka. Ta ɓangaren arewa maso gabas kuwa wata mabuɗi ne ko wata ƙofa ce da za ta kai ka har ƙasar Turai. Amma ɓangaren ta gabas wannan ƙofofi ne da za su kai ka zuwa guraren da ƙasashen da ba na Larabawa ba, kamar su ƙasar Indiya da kuma ƙasar China. Haka kuma dukkan waɗannan yankoki ko dukkan waɗannan nahiyoyi suna da suka haɗu da jazirar Larabawa, to akwai ta inda kuma suka haɗu ta ɓangaren kogi, bayan ta inda za ta haɗu da ita ta ƙasa ba sai an shiga kogi ba, wanda kowace ƙasa za ta iya shimfiɗa jiragen ruwanta har izuwa jazirar Larabawa. Wannan ne ya sa muhimmancin jazirar Larabawa ta ɓangaren geography ya zamana ɓangaren gabas ɗinta ko kuma ɓangaren arewa da kudinta, wannan al'ummatai ne waɗanda suke shige da fice domin me? Domin musanyen kasuwanci da wayewa ta addini da kuma fannoni daban-daban. Insha Allahu yau a nan za mu tsaya, in Allah ya kai mu karo na gaba za mu ɗora a kan rabe-raben Larabawa, wanda wannan duk shimfiɗa ce akan tarihin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da wannan zan ce abin da muka yi na daidai a ciki Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.